Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun wuni lafiya. Allah ya sa haka, amin. To, ‘yan uwana musulmai kuma da ma wanda ba musulman ba. To, kun ga dai abin da yake faruwa. Malamanmu fa wasunsu suna amfani da mu ne don su cimma burinsu, mu ko mun ƙi ganewa. Saboda kun ga dai yanzu yau an zo ana hana ka kai sallah a masallacin ɗan uwanka ko unguwarku, ko kuma ana sama wata aƙida ta daban, alhali su kuma ga su can a wajen aikin hajji ko umara ko wani taro, ka gansu suna murmushi suna dariya. Abin da suke gaya ma su kuma in sun haɗu ba haka suke ba. Don haka dama ba wanda za su gaba da gaba da Allah kamar malami. Kuma in Allah ya tashi wurga malami a cikin wuta, da fuska yake zuwa. Idan ya je kuwa da fuska, zai ga mutanen waɗansu wanda suka shiga wuta, wanda yake gaya musu irin abubuwan da shi baya aikatawa, su kuma yana gaya musu su aikata. Har suka aikata suka zo su ma suka shiga wutar. Sai yau kuma sun je sun haɗu da shi a wuta, za su tambaye shi, malam, ya muka ganka ana? Sai ya ce, abin da nake gaya muku ai ni ba na yi. To sanadiyyar shi baya yi Allah ya wurgo shi cikin wutar. Ko kuma sanadiyyar ku kuma waɗanda suka shiga wutar, sanadiyyar ɗauka abubuwan da ya sa ku wanda babu kyau, ku zo kuna ɗauka kuna aiki da shi. Malami ba wai haƙidarsa ba ko menene, abin da ya gaya muku ku dinga duba ku tace shi. In ya zama gaskiya ku yi aiki da shi, in ba gaskiya ba ne ba ku bar masa kayansa, tunda ba Alkur'ani ya zo abin ba. Haka musamman kamar waɗanda suke magana kan kamar shugaban ɗariƙar Kwankwasiya, shi ma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake magana akan wata kalma ta mai daraja. Na ji kamar wasu wanda suka ɗauki suka fahimci kalmar suka yi mata wata mummunar fassara. Ya kamata kuma ku gane gaskiya, ku san abin da duniya take ciki. Kada a kan wani abu ku zo kuna gaba da ‘yan uwanku, kuna zub da jinin junanku, sannan kuna ɓannatar da dukiyoyinku a kan wani abu da bai kai yaka ba, wanda junanku za ku zo ku yi sulhu ku gyara. Misali, ya ce mai daraja, ba wai ɗan Kwankwasiya ne kaɗai mai daraja ba. Ɗan Kwankwasiya in yau, in shi ne yau yake yawo, in shi ne takalmin da madugun ɗariƙar Kwankwasiya yake sawa, ƙarewa kenan ko? To in dai zai zo ya dinga aikata abin da bai dace ba na zalunta al'umma, na cin zarafinsu, na salwantar da dukiyarsu, ya zama mara daraja. Ya zama mara daraja ko da a cikin Kwankwasiyar yake. Haka yanzu duk iliminka, duk kuma hadda da kai ko ta Alkur'ani ko ta hadisai, in ya zama an amince ma kai ha'inci, ka zo magana ka yi ƙarya, an baka amana ka ci, ko a wajen Allah baka da daraja. Dan da hadda Alkur'anin da kai, da hadda hadisan da kai, da ma hadda baba da inna kai ko ta magana jari da ta fiye maka. Domin kuwa abin da ka haddace baka aiki da shi. Baka aiki da shi. Aka bibiya ma ka san Kur'ani fa, akwai wanda suna karanta shi fa yana tsine musu albarka. Kur'anin akwai waɗanda suke karanta Alkur'ani yana tsine musu albarka. Me ya jawo haka? Sabida wata mummunan abu da yake cikin ransu da abin da suke aikata wa Allah a bayan fage. Shikenan dan baka Kwankwasiya a'a, ko kuma kana wani ɓangare kurin kana tsarguwa, bai kamata abin da mu bai shafe mu ba, mu talakawa mu dinga ɗauka muna ƙaƙaba kanmu. Mu zauna da junanmu lafiya, musulmi da wanda ba musulmi ba. Kalmar la ilaha illallah ta fata wasa. 'Yan siyasa ko malamanmu wasu daga cikinsu, kar su zo su dinga amfani da mu suna cimma burinsu. Ya kamata mu gane abin da yake faruwa fa, abin da ake yi fa a cikin duniyar nan.
In ban da ƙasata ni har ban ga wata ƙasar da ko da yaushe ba su da wani abun faɗa ba sai abin siyasa, sai abin irin malamai. Ana harkar ci gaba yanzu, a'a yanzu ya za a wani ya taso da wani abu wanda za a taimake shi ya ci gaba. A mu kullum muka zauna a hirar siyasa ce, a'a ko hirar haƙidu, malam kaza ya faɗi wani abu kaza, ya faɗi wani abu kaza. Sai a duba abin da malam ya faɗa, in dai ya yi daidai da addini a ɗauka, in bai daidai da addini ba a ban masa kayansa. Ai ba faɗin Allah ne da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ba kuma shi shugaban ɗariƙar Kwankwasiya baya nufin wai don baka Kwankwasiya ka zama mara daraja. A'a, duk wanda ya ba hanya ta ƙarya, ta yaudara, ta cin amana, madugun Kwankwasiya na san ko a cikin gidansa kake ko ɗansa ne kai, in dai za ka bi wannan layin ka zama mara daraja. Yayin shi kenan mai sace mutane, mai garkuwa da mutane, shi kenan sai a basu yanzu su kurin. Yanzu in ka ce mai satan mutane ba shi da daraja, shi kenan don ka ɗauki abin da wata fassara da kai mata, shi kenan sai ka dinga ganin kamar ka ci mai mutunci. Sai a dinga gani kurin kana gani kamar an ci masa mutunci. Wannan ba cin mutunci ba ne ba. Duk wanda ya bi layi na ƙarya, na zalunci, na ƙage, na yaudara, to ya zama mara daraja. Don haka a ƙarshe ina so in mana addu'a, sannan kuma ina kira ga matasa mazanmu da matanmu, mu yi wa Allah, mu yi wa Muhammadu Rasulullahi, mu yayyafa zuciyarmu ruwan sanyi. Dan girman Allah da soyayyar da muke wa malamanmu ko soyayyar da muke wa 'yan siyasanmu, dan girman Allah da ma ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam muke so kamar yadda muke son malamanmu ko kuma 'yan siyasanmu, da a ce ma'aikin Allah muke soyayya nan, da dukkaninmu 'yan aljanna ne. Dukkanmu 'yan aljanna ne. Amma saboda wani abu na duniya kuma shi ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai mana gafara, Allah ka sa mu dace. Wanda ya gane shine gananne, wanda ya bata ba mai iya da shi daidai sai Allah. To Allah ta'ala ka dawo mana da dukkan mutanenmu wanda suka bata, Allah ka dawo mana da su kan gaskiya. Mu ma Allah ta'ala ka sa a kan gasken miki. Ba wai dan ina faɗa ko ni ma ina tuna ko akan gasken nake, a'a ban sani ba. Allah ina daidai yaƙinin ni dai abin da na sani kuma nake yi, ina tunanin ni dai Allah ya duba wannan lamarin. Amma ba wai kai dan baka yin abin da nake ba ko dan baka yin abin da nake in miki wani kallo, ni ba haka nake ba. Allah ta'ala ka sa mu dace, Allah ka yi mana gafara, ka iyayenmu gafara da iyayen iyayenmu. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da shugabanninmu. Allah ka gyara zakatanmu tsakaninmu da kai saboda alamul huda alaihi salatu wassalam. Assalatu wassalamu alaika ya ɗariƙal hubbi Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.